Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu. A yau wannan shiri namu mun yi tattaki zuwa garin Ibadan, Oyo State. Wannan shiri yana tsunduma ne wurin gano tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi noma, kiwo, kasuwanci, gwangwan gwari, harkan hatsi da dai sauran al'amura da suka shafi al'umma na ƙasa Najeriya gabaki ɗaya. Bayan mun gama tattaunawa da vice chairman na wannan babban kasuwa inda ake hada-hadan wake a nan Ibadan, yanzu kuma ga mu kuma ga ɓangaren Alhaji Garba, wato su ne fatake masu fatocin wannan wake daga arewacin Najeriya zuwa kudanci. Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihin ka. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sunana Alhaji Garba Mai Kongo a nan Bodija, Ibadan.
Tarihin kaɗan kaɗan, ranka daɗe, inda aka fara wannan fatauci na wake.
To, tarihi dai daga farko, na zo daga garin Maiduguri, na ɗan samu waje a nan wurin kan Kwatami haka, na ɗan ajiye daro guda, sai na saya buhun wake ɗaya na fara yi da shi. So amma a lokacin a gaskiya ba waken nake yi ba. Na zo na shiga. To, tun da na fara a hankali hankali kuma sai na fara zuwa Neja, in je in dawo, in kawo in ba dillali, in kawo shago, har aka zo ya zama inda muke zaune nan gurin babu shi, aka rushe, sai da aka gina mana kuma gwamnati ta sake saida mana wajen, muka ci gaba da zama a yanzu haka.
A matsayinka na masu fataucin wake, wani ƙalubale kuke fuskanta daga arewacin Najeriya zuwa nan kudanci?
Eh to, gaskiya akwai ƙalubale da yawa. Ƙalubale baya wuce wani lokaci idan ka je sayan kaya, akwai wanda zai hau mota daga nan tare da kuɗinsa a jikin shi, zai ce zai je garin Neja ko kuma garin Sokoto ko Kebbi akan ya so kaya. To, babu yadda za a yi a ce ka je wannan wurin nan, in ka shiga mota zuwa kuma shiga ƙauye nan, duk wannan abubuwan yana hana mu saboda yanayin tsaro. Gaskiya yana ɗan dakatar da mu a wannan harkar namu, inda za mu je mu samu sauƙi. So dole ko da mun shiga wannan jiha, sai dai mu je asalin cikin gari mu saya, ba za mu iya mu je cikin ƙauyen mu saya ba sakamakon rashin tsaro. Shine ƙalubale na farko.
Akwai kuma ƙalubale musamman da direbobin ku suke fuskanta akan hanya na rashin kyawun hanya da kuma karɓan haraji na banza da na wofi da ma'aikata suke musu.
Eh, tabbas wannan gaskiya suna mana kukan haka. Bayan haka ma kuma ko da sun shigo nan, wani lokaci a wurin sauke kaya, in kayanka na da yawa, za ga kaya zai iya ɓacewa. Wani buhu in kana da buhu 200, sai ga an sauke ma babu guda biyu, babu guda uku. Wani lokaci daga direbobin ko yaran direbobin wasu sukan, in ba kuɗi ya ƙare a hannunsu, sukan saida ko buhu ɗaya a hanya ko biyu. In sun zo sai su ce sam su ba su san ba haka ba ne kayan. Wani lokaci kuma zai zama ba su ba ne suka saida, a wannan ne wurin saukewa wani zai yi kwana da wannan buhun. To wannan ma in manya ba su tashi sun tsaya, ya zama kowanne in dai ba kai ka iyo motan ka kai ɗaya ba, to yana da kyau ya zama kowanne lebura da zai ɗauki kaya, mai kaya ya san da cewa ga numban shi dama. A tabbatar sai waɗannan numban sun ɗauke nasu ya ƙare, sannan a ɗauko wata namba daga cikin mota. Don mukan haɗa kaya, in misali ba wake ɗaya ake saida a nan kamar yadda kike gani. Kin ga akwai kwalabe, olomi, drum, Sokoto, kaya kala kala na gari gari da yawa. So duka muna iya sowa, kin ga ba zai mu so kala ɗaya ba. To shine abin.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Muleka Kudu da Arewa.
Daga masarautunmu. Siyasan zamani. Zamantakewan aure.
Ga ta da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya. Wani irin gudunmawa kuke ba wa al'ummarmu na arewacin Najeriya masu zuwa wannan yanki na Ibadan, Oyo State, akan harkan kasuwanci, musamman yaranmu matasa?
Gaskiya gudunmawa muna ba su, don dukkanin wanda kamar yadda na zo na tarar a baya manyanmu na Maiduguri suna yi, so ni ma a gaskiya na zo na ɗaura a kansu, ba don komai ba, saboda yanzu haka idan in kin lura shagon nan kusan shago huɗu duka nawa. To a taƙaice yaran aiki kin gansu a zaune ga su can sun ki ko ke yanzu zaki iya riƙe kusan 10, kuma kowanne daga ciki idan ya zo to lalle lalle ne ran da ya zo ba aiki zai fara ba, ko da mun san shi kenan. Za a tanada mishi guri, dama akwai already ɗaki inda zai na kwana, kuma abinci, in ɗan kwana 2 huta sai ci gaba da aiki. Kuma yana aiki muna sa ido mu ga shin wannan sallaman da muke mai muna ba shi kuɗi, yaya yake bi, wani hanya yake bi da kuɗin, shin yana aika ma iyayensa ko kuma a'a kawai yana sheƙe ayan shi ne a nan. So saboda yawanci 'yan Nijar ne da Sokotawa a wurin, kin ga yawanci babu yaran mu na Maiduguri, sai dai ƙannena kawai. Eh, shine.
Ranka daɗe, da ana samun shugabanni irin ka da an ci gaba, saboda irin kula da yara da ba naka ba, da tarbiyyansu, da sa ido akan abin da suka samu maimakon su taimaki iyayensu. To wani kuma ƙoƙari kuke yi da hana su ta'ammula da miyagun ƙwayoyi da shiga na banza da tara gashi wanda duk ba al'adarmu ba ne ba?
Yanzu haka wannan maganar da kika kawo yanzu yana daga cikin dalilin tara gashin nan. Akwai wanda ina ga ɗan yayata ne ma, dalilin tara gashin nan ya bar nan gurin. Sabida duk wanda zai tara gashi ba zai zauna mun a nan ba, kuma ba zan ba shi guri ko ɗaki ya zauna ba. Kuma yana nuna alama cewa kwastoma tana iya sayan buhu 10, buhu 5, kuma da wheelbarrow za su yi amfani. To suna da wheelbarrow. So kaga in kin ga wanda ya tara gashi aka ba shi kaya aka ce ka bi ta da shi, yana iya je sai da kayan nan kuma ya dawo ya ce shi bai ga matan ba, matan ma kuma ta dawo wajen ka ta ce ita bata ga yaron ba, sai ya tattara kuɗi ya wuce. Yawanci sukan yi mana haka. To hakan yasa kuma muka yi ƙoƙari na keɓe musu guri da suna kwana. Na san leburori na nawa ne, in wani ya shigo cikinsu to sai na tabbatar a cikin akwai wanda ya san shi, ya san har gidansu, ya san sannan mun yi mu'amala da shi.
To misali, yaran da suke ƙarƙashin ka, akwai lokacin da ake yaye yara ne ko babu?
Eh, ana yaye yara. Don yanzu haka kin ga da farko dai da shagunan na fara a lokacin da na sai shi kenan, kamar bayan da na miki a baya. To na zo da akwai ɗan Nijar da na zo da shi, na yaye shi, shekaran shi 8 yanzu haka yana can gaba. Shi ma ya zama mutumin kanshi kuma da matarsa nan da 'ya'yansa. To sannan na biyu ƙanina shi ma ya zo a lokacin, shi ma ya zauna, na ware shi ga shagon shi a nan gaba. Sannan shi ma ƙanina ɗaya mai bin wancan kenan, shi ma na ware shi ga shagon shi a can. Sannan su kuma waɗannan sun zo ne ba wai sana'a ba ne suke yi, suna yin aikin ƙarfi. Amma ko da yaushe nakan ce musu, ku yi ƙoƙari abin da kuka tara, idan kuka tara kuɗi za ku iya bani, in na tura kuɗi a saya mun kaya, ko buhu 100 zan saya, ko kuɗin buhu ɗaya kake da shi, in ka bani na haɗa yanda ya kama ni ya zo ya sauka, sai ka ɗauki buhunka ɗaya ka buɗe a nan, ko kuma ka tafi da shi ka yi yawo ka siyar. Saboda wannan aikin ƙarfi ne, ko da yaushe zai ha ya kamata ka kusan kasuwa. Mukan gaya musu haka, wasu sukan yarda su kawo a yi hakan, kuma in an kawo in ba su yanda kaya kama ni, in ba su buhunsu su ɗauka. Wasu su saida wa wani ɗan uwansu, ba za su saida shi a buɗe ba. Wani kuma ya buɗe ya sa wheelbarrow irin kamar ranar Sunday haka ya shiga gari.
To ya zamantakewan ku da al'umman wannan jiha ta Oyo State, wannan gari na Ibadan?
Gaskiya zamantakewar mu yana da kyau, saboda musamman Yarbawan su ba sa kyaman Bahaushe, na farko kenan. Sannan na biyu, su ba su da irin ƙabilanci kamar yadda ake magana. Wasu sukan cewa Bayarabe ƙabilanci da gaskiya ni dai yanzu haka na yi shekara 25 a garin nan, to ban taɓa ganin inda abu zai faru ya zama kai akwai wani abu. Wani lokaci za ka ga Bahaushe ɗan uwanka ya ga abin zai cuce ka, shi ba zai gaya maka ba, amma shi wannan Bayaraben shi zai zo ya gaya maka, ya ce ma wane ga shi na ga ana abu kaza abu kaza, ana so a cuce ka. Shi Bayaraben shi zai gaya ma, ba ma Bahaushen ba. Bahaushen kuma zai rufe ma, amma sai Bayaraben shi kuma sai zo gaya ma cewa ai gashi abin da ake shiryawa. Kai kuma idan ka sani daga nan, kai ma sai ka ɗauki mataki. Saboda haka nake cewa ba su da ƙabilanci. Kuma yanzu haka daga cikinsu wasu sukan bani kuɗi in so musu kaya. Wasu daga cikinsu za su ce ma ba sai sun so ba, in na kawo su ɗauka. To kin ga in akwai ƙiyayya da wannan da ba za su yi ba.
Akwai zamantakewa mai kyau a tsakani.
Aha, shi.
To amma duba ga wannan kasuwa akwai ɗimbin wake mai tarin yawa. Babu wani ƙalubale na ƙwari ko na abubuwa da suke taɓa waken?
Gaskiya abin da sa a baya, kamar shekaran baya da ya wuce, to da yake waken ba a samun shi sosai, ba wani ƙalubale, saboda kawai sai dai kullum in ka sai kaya yau ka sa a mota, kafin ya zo nan wannan kayan yakan ƙara 20,000, 10, 30, har 40, har 50 zai iya ƙarawa abu guda. To amma yanzu ƙalubalen da muke fuskanta, kaya har yanzu ƙasa yake yi, bai zauna da ƙafan shi ba. Yanzu haka yau ko kwana 3 bai wuce ba, na sai kaya a Mubi, yana ƙasa kafin a sa a mota naira 15,000 5 ya rage. Wallahi kayan kuma ko mota bai shiga ba yanzu haka, kowanne buɗe babu 15,000. Ya kaddara in ƙwaya 100 ne, 1,100,500 ya fita. Kin ga sannan ya shigo, ba a san kuma yadda zai ci gaba da hakan ba. Sannan ya shigo ka ce za ka sai da ka samu abin da ka samu a ciki. Yawanci yanzu gaskiya abin da ke ake wannan an damun mu gaskiya mu 'yan kasuwa, shi yasa ba mu son so kaya da yawa. Ba dan kuma saboda duk lokacin da ka sai kaya yau kana siya, in an je wani kasuwa gobe sai ka je an ce ai ya rage. Maimakon ma a ce ya zo daidai da naka, sai dai ka je ragewa. Yawa an yi ajiya, an yi ajiya fiye da yadda kake tsammani, saboda mutane sun ga cewa a baya ya ba da kuɗi. In ga yanzu irin wannan wani nake gaya miki kamar kwalabe wannan Shi yanzu haka a baya har 300,000 mun sai da kilon shi, irin buhu haka, babban buhu. So amma yanzu ₦130,000 muke sai da buhun. Kin ga nawa babu a ciki? 170,000 babu. To mutane tunanin su wannan riban da suka cin yanzu ma zai zo. Shine kowa sai abin yana fita, kowa ya shiga, wanda sana'an shi ne da wanda ba sana'an shi ba ne, kowa ya ba da kuɗi an saya. Ma'aikata waye, wani sana'an shi daban, ya ji riban wake ya je saya ya ajiye. Sai kuma Allah ya ba da waken su, an samu amfani sosai na wake. To amfanin da aka samu nan, yan ajiyan sun siya sun gaji. So yanzu sai mu yan kasuwa muke zuwa ɗaya mu siya. So kin ga dole kaya ya dinga sauka. Shi ne ƙalubale.
To daga ƙarshen, ranka ya daɗe, wani fatan alkhairi za ka yi wa abokan mu'amalan ku da kuma shugabanninku da kuma yaran da suke ƙarƙashin ku?
To ni fatan alkhairi ni dai na farko, duk yaron da ya zama na haɗu da shi a nan gari na Ibadan, ko na san shi, ko ya zo daga Maiduguri ne, a'a, ko daga Nijar ɗin ne, kamar yadda suke yanzu waɗannan, a fata na ni na fi so in dai son samu na ne, ya zama ko kana aikin ƙarfi, ka sani cewa ƙarfinka zai iya ƙarewa, shekaru na tafiya, ya zama kana tana da sa albarka, saboda sun tsaya suna ƙoƙari. Idan sun ga faɗa ya fara tashi tsakanin Bayarabe da Bahaushe, ko da mu ne ma muka gani an fara, to ko da abin da ya faru akwai kuɗi a tsakani, wani lokaci Bahaushe zai zo ya buge kayan Bayarabe, ko da gari ne ko manja ko wani abu ya zube ƙasa. To kin ga a wannan gurin za a fara tada rigima. To mukan yi gaggawa, ko mu ko manyan mu, in mun gani abun bai fi ƙarfin mu ba, sai mu cire kuɗi mu ba da, ke kuma sai mu baki haƙuri a matsayin ki na Bayarabiya. Shi Bahaushe sai kama gaban shi. Duk muna yin wannan abubuwan. Kamar yadda ga Yarabawan nan, kin gani duk yawanci suna sai da manja, kuma ana zubar musu da manja. Wani zai ɗauki buhu biyu, dan nan ba sa ɗaukan kaya a kai, sai a wuya su sa guda biyu. To in ya faɗo akan kaya, irin ƙananan nan za su isa biyu a kai. To in ya faɗo zai iya ya buge kayan wani ya zube, ta ce bata yadda ba. To in mun gani mukan tsayawa, manyan mu sukan tsayawa, suka cewa lalle lalle sun tsaya sun gyara wannan abin da ke.
Kallo da sauraro, kun ji yadda mu ta kasance da ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa kuma masu fatocin wake a wannan gari na Ibadan, Oyo State. Ranka daɗe, mun gode, a tashi lafiya.
Yanzu magana ake a
Sokoto ba.
Sana'ar me kake yi a nan?
Aikin ƙarfi nake.
Aikin ƙarfi.
A labaru kenan.
To yanayin kasuwancin naku yake a kudancin nan?
Eh, gaskiya yanayin kasuwancin namu gaskiya da dama sosai da sosai. Duba da yanayin zaman da muke yi da mutanen nan, gaskiya iya gwargwado suna taimaka mana, suna kyautata mana hewar ba ga zama. Gaskiya mu dai duk irin halayya abubuwa ne da ake fuskanta, masu alabaru suke fuskanta a cikin kasuwa. Gaskiya mu dai mun dan samu bambanci da su sosai da sosai. Sanadiyyar muna zama da waɗannan mutanen kuma suna taimaka mana, kuma yanayin da harkokin da muke yi da yanayin yadda za mu ƙara taimaka ma iyayenmu da yanayin yadda za su nuna mana kuma don mu tanada domin gaba misali, duk suna nuna mana kuma muna ganin canji sosai da sosai.